سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci cikin darasin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a a Ƙofar Gayan a cikin ƙaramar hukumar Zaria, kuma a jihar Kaduna, kuma a Najeriya. To ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawab wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu yana cikin Suratul An'am, kuma can ƙarshen boda. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 160. Yau Lahadi, yau Juma'a, kirgan watan Musulunci biyu kenan ko ɗaya? Ɗaya ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1445. Za mu matashiya da farkon aya ta 161, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين.
To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin waɗanda suke barin addini su zama firak, su yi tawariya, su ware, su ci gashin kansu, su saki manhajin Ƙur'ani da sunna, sannan duk wani shugaba ba nasu ba ne, su ne shugabannin kansu. To sai Allah subhanahu wata'ala ya goya da nuna mana Aƙida ta gaskiya ita ce musulunci, ita ce aƙidan Annabi Muhammad, wanda ta samo asali daga kakansa Annabi Ibrahim. Allah ya ce kul innani hadani rabbi ila siratal mustaqim. Allah ya ce ka ce ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, innani hadani rabbi, lalle Ubangiji na ya shiryatar da ni ila siratal mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Ma'ana hanyar nan da ni da ke kullum muke roƙon Allah ya tabbatar da mu a kai so 17. Domin duk wanda ma ba ta karanta wannan ko ba ta wannan addu'an ba ta da sallah. Domin babu sallan da ba a karanta Fatiha. A kuma cikin suratul Fatiha Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ce ihdinas siratal mustaqim, ka shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Ma'ana Allah ka ƙara tabbatar da mu kan wannan hanya. Suka ce ba a ce mata siratal mustaqim sai ta haɗa abubuwa guda uku. Na daidai ta zama za ta iya kwashe kowa. Yasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan al'umma na za su shiga aljanna sai dai wanda yake. Ita wannan hanyar kowa in ya ce zai shiga yana da seat, yana da wuri, yana da slot. Kila mun gane wannan da kyau, kuma za ki yarda. Ki taba jin an ce ga mai musulunta a ce ta cika ba. Sai dai ma ki ji an ce Allah ya ƙaro mana irinsu da me da yawa. Saboda ita hanya kullum faffaɗar hanya ce, kuma hissan wa ma'ana tana iya kwashe kowa in dai ka shigo cikin hanya kuma kana da nayi, kana da aikin yi. To siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu, ya zama tana da sauƙi. Ila mun gane wannan da kyau. In kika shigo gidan musulunci to sai kin ga da wahala kike yi. Haka kuma in kika saki milla ta Islam, duk abin da kika kama sai kin ga wahala ne. Domin Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Sai ya ce
ملة أبيكم إبراهيم.
Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku wahala ba a cikin addini. Yasa da yake Allah yana son mu sai ya riƙe addini a hannun shi, bai bar mu mutane ba. Da ya bar mu mutane da mun sha wahala. Yanzu dai da yake abinci yana circulating ne tsakanin mutum da mutum, ji yadda ake ɗanɗana ta ake shan wahala. Ba fa fito da abincin ba, ba shuka abincin ba, a'a, na mallaka ne, kin mallaka. Wannan abincin duka a bayan gidanmu ake shukawa. Wani yanayi ma mu muka sami shi taki, bayan gidanmu ne aka kwasa aka je aka zuba masa. Amma ji yadda ake zufa, ji yadda ake shan wahala. Wasu mutane ne kawai za su yi mitin sai su ce a ƙara 10,000. Wallahi labari ya zo mana, aka ce kamar kasuwannin nan zama ake yi da shugaban kasuwa, sakataren kasuwa. Kila mun gane wannan da kyau. Ma'ajin kasuwa sai a ce to yau ya za, yau ina za a cillata? Domin tsadan masara ba yana da alaka da man fetur ba ne. Man fetur, masara na 20,000 aka yi ƙarin man fetur. Ina aka samu ƙarin 40,000? Saboda yana hannun mutane. Amma da yake Allah yana son mu sai hijacking din addini a hannun shi, sai zama tana da sauƙi. Ilimin gano wannan da kyau. Millata abikum Ibrahim, hanyar babanku ne Annabi Ibrahim. Yasa ita hanya madaidaiciya tana da sauƙin bi. Sannan siffanta ta uku shine tana kullewa. Duk wanda ya bi wannan hanya to in Allah da sai ta kulle, sai ta sada shi da manzon Allah. Domin ai kina cewa ne Ihdinas siratal mustaqim. Sai ayan ta ce
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'inda kai ni'ima a gare su. Su waye an'amta alaihim? Shine su ne annabi da sahabbansa. Shine hanyar manzan Allah. Ita ce Abubakar ya biyo, ita ce Umar ya biyo, ita ce Usman ya biyo. To ita ce wannan hanya madaidaiciya. Ga ina ai kila mun gane wannan da kyau ne.
Tripod.
To ban san yadda aka yi ba. Ita ce hanya madaidaiciyar da kike magana. Shine ya ce kul innani hadani rabbi ila siratal mustaqim dinan qiyaman. Allah ya ce shine addini wanda yake miƙaƙƙe, madaidaici, wanda ya daidaita a aqida, ya daidaita a ibada, ya daidaita a halas da haram, ya daidaita cikin umarni, duk abinda ke cikin addinin da Allah ya ce a bari, sai kin ga da ya ce a bari to cutuwa ne. Ya daidaita a cikin umarni, in ya ce a yi sai kin ga amfana ne. Kila mun gane wannan da kyau. Shine addini wanda yake miƙaƙƙe. Sai Allah ya ce millata abikum Ibrahim, hanyar babanku Annabi Ibrahim. Millata Ibrahim hanifan, ita ce hanya Annabi Ibrahim wanda ta karkace ma dukkan sauran hanyoyin addinai na ƙarya. Ilimin gane wannan da kyau. Ita ce aƙida wanda take aƙidan fidira, kowa sai ya ji yana santa. Wallahi hatta kafirai, hatta Yahudi da Nasara, sai da suka koma suna cewa Annabi Ibrahim ɗin nan nasu ne. Yahuda suka ce nasu ne, Nasara suka ce nasu ne. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Na'am.
وما كان من المشركين.
Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiya, Annabi Ibrahim bai zama ba Yahudi ba, wala nasraniyan, bai zama ba nasari ba, walakin kana hanifan musliman. Shi hanya Annabi Ibrahim hanifiya ce, ta karkace ma Yahudanci, ta karkace ma Nasaranci. Ilimin gane wannan da kyau. Sannan wa ma kana min mushriki, da shi bai zama mushriki ba. Shi yasa in dai wannan aqida kike yi na gaskiya, aqidan gaskiya kike kai, sai kin ji kina kyaman Yahudanci, sai kin ji kina kyaman Nasaranci, al'adunsu gaba ɗaya sai kin ji kina kyama. Amma in kika ga zaki raba kafa, to ita hanyar da kike kai baki tsaya daidai ba. Aqida ce wadda Allah subhanahu wataala ya ce ta karkace ma duk wani hanya ta ƙarya, kuma ba za a ga kina alliance da maƙaryaciya ba. Duk abin da ba gaskiya ba ki a ci, duk abin da yake gaskiya ne sai an ganki dumu dumu. Wannan kuma ku riƙe shi da kyau wallahi. Kowa ta tambayi kanta, in kika sa akwai wani yanayi da kina ji kina gani kikan sauka shoulder, wallahi ba wani abu bane, hanyar ne baki tsaya akan ta yadda ya kamata ba. Domin ku kalli abin da Allah ya ce ma manzan Allah ya faɗa: ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Sannan bai zama mushriki ba, shaida daga Allah. Ilimin gano wannan da kyau. Shi sa Allah ya ce hanyar babanku Annabi Ibrahim, wa ma kana minal mushrikin, sannan bai zama cikin mushrikai ba, ma'ana bai zamo mai hada Allah da wani ba. Ashe duk sanda Allah ya yi miki ni'ima, wannan ayan tana nuna miki ana so ki faɗa, ki yi tirafi da shi. Kun ga, ku kalli ayan, sai Allah ya ce kul, ka ce, innani hadani rabbi, lalle Ubangiji na yi me ya shiryatar da ni. Ashe cikin babban abin da mutum zai yi alfahari da shi shine shari'a. Cikin babban abin da mutum zai yi takama da shi, ya gan shi akan musulunci. Cikin abin da mutum zai yi munna shine ya ga yayi baran-baran da shirka. Kisa ga annabawan Allah da yawa suna irin wannan itirafin. Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Sai ya ce,
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Ibrahim ya ce rabbi kad ataitani min al Annabi Yusuf ya ce rabbi kad ataitani min al mulki, haƙiƙa ka bani sashin mulkin ka Allah, ka bani wani yanki na mulki a cikin duniya, wa allamtani min tawil ahadith. Rabbi kad ataitani min al mulki wa allamtani min tawil ahadith, ka sanar da ni fassara mafarkai. Anta wali fadir samawati wal ard, kai ne ka kage halittar sammai da kasai. Anta wali fid dunya wal akhirah, kai ne majibincin lamari na duniya da lahira. Yadda yake itirafi da ni'imar da Allah ya masa. Wallahi cikin manya-manyan ni'ima da Allah ya mana ba kamar musulunci ne, amma kaɗan ne suke itirafi da su musulmai ne. Mafi girman ni'ima Allah ya raba ki da shirka, ba kya ta'ammuli da bokaye, ba guru ɗaure da ke, ba laya, ba baro uwa uba, duk shirkiyat babu. Baki kada wata ba, wata bata kada ki ba, ba ki da burin haka. In kin samu Allah, in kin rasawa Allah. Wala ba ni'iman da ya kai wannan, ba ni'iman da ta kai wannan. Amma yanayin da ake ciki sai ya ga duk mun manta, sai ce ai muna cikin wani yanayi. Wani yanayi kike ciki kina da musulunci? Wani yanayi? Ai tun da Allah ya yake musulma, wallahi wani na nan ga kuɗin nan jibge amma kahuri ne, kuma kuɗin bai iya siya mashi wannan hanyar ba. Jama'an gane wannan da kyau ko? Mu rinka kallon wannan. Babban abin da mutum zai murna da shi shine ya tsinci kansa a musulunci. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah ya ce qul bi fadlillahi, ka ce da falalan Allah, wa rahmatu, da Rahman Allah. Falalan Allah al-islam, Rahman Allah Qur'ani. Sai Allah ya ce fa bi zalika, dan wannan, falyafrahu. Allah ya ce ku yi alfahari. Duk abin da zaki alfahari da shi kin faɗi idan baki alfahari da ke musulma bace. Fa bi zalika falyafrahu, dan wannan ku yi alfahari. Huwa khairun mimma yajma'una, shefi alkhairi fiye da abin da suke tara. Ina ganin Qurayshawa ne suka zo suka samu manzon Allah, suka ce su musuluncin nan damuwarsu abin da yasa ba za su shigo ba shine talakawan sahabbai. Idan yana son su sallama su miƙa wuya sai ya fatattake su, ya kore su. Sai Allah ya ce manzon Allah wasbir nafsaka ma alladhina
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Sai ya ce
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
Sai ya ce
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah ya ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka hakurtar da zuciyarka, ka danna zuciyarka tare da wayannan da suke kiran ubangijin, suke bautan Allah safiya da maraice. Ka zaɓe su, ba waɗannan ba. Tunda da musulunci tare da su, su ne naka, ko ba su da koko. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wala tadu aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya. Kaka karkatar da idanka gare su dan me? Dan kawar rayuwar duniya. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina, karka bi wanda zuciyarsa ya shagala daga ambatanmu. Fata ba hawahu, ya koma yana bin son zuciyarsa, wa kana amruhu furta, ya zama al'amarinsa ya zama halaka mata. Allah ce manzo Allah zauna da waɗannan, saboda ba ni'imar da ta kai ni'imar musulunci. Wallahi da Allah ya so da ba wannan layin kike ba.
Yanzu kina coci na oh bo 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 da ke ake rawa. Wallahi da ke za a yi waƙan zumunta, da ke za a yi. Ilimin gane wannan da kyau. Saboda haka mu rinka alfahari da wannan. Ko gari ya yi zafi, ki tuna da ke musulma ce. In kin rasa komai, ba ki rasa musulunci ba da arziki tare da ke. Cikakken matsiyaci shine kafiri wanda ba shi da Allah. Shi sa Allah ya ce manzan Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ya faɗa, ya ce ko wa ma kana minal mushrikin, ya ce ni ban zama cikin mushrikai ba. Sai kuma ya ce
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Allah ya ce ce da su kuma qul inna salati, ka ce lalle sallah ta wace. Allah ce sallah me tashi. Me yasa? Saboda definition na sallah a yaren Larabci akan ce as-salatu me addu'a. As-salatu lugatan sai a ce addu'a, shine addu'a. Shi kuma addu'a ba a roƙon kowa sai wa? Sai Allah. Ki je ki ɗauki sallah ki gani, tun daga kiran sallah har ya zuwa sallama, sai kin ga kowace gaba Allah ake kira. Shi yasa Allah ya ce sallah ta waye? Tashi. Kisa in kina son ke ma ki zamo na Allah, ki damu da sallah. In kina son Allah ya je yana kaunan ki, ki rinka sallah. In kina son ki samu taimakon Allah, ki ba sallah muhimmanci. Ki ba sallah muhimmanci. Wala hasa fil Islami liman taraka salat. Babu rabo a musulunci ga wanda bai ɗauki sallah da muhimmanci. Ko me kike yi aka ce hayya ala sala, hayya ala fala, ije shige. Wallahi ko karatun Qur'ani. Yanzu wannan tafsirin da muke yi, da za a ce yanzu mu ji kiran sallah kuma mu tabbatar in ba mu tashi mun yi sallan ba lokaci zai me zai fita, haramun ne mu ci gaba da yi. Yau ga magabata sun ci nasara, sallah suka sa a gaba, domin Allah ya ce tashi ne, ya jingina ma kanshi. Shi kadai ya san mai sallah, shi kadai ya san adadin ladan masu sallah. Masu sallah sukan shiga masallaci su yi sallah, amma ladan su daban-daban, ya danganta da yanda kika samu hushu'i. In kin shiga sallan, daga shiga kika kosa ki fita, sai a ce a baki 5 cikin 100. Ila mun gane wannan da kyau. A an samu wani ta ɗara ki, sai a ce a baki ta 10. Wata ta ɗara wannan, sai a ce a bata 20. Kisa mu dawo mu shiga cikin taitayenmu. Da yawa al'amuranmu suna lalacewa ne yadda muka ɗauki sallah. Ina lalacewa ne. Kuma da zaran an tozartar da sallah bi kulliya ko wani ba'ali kin tozartar da ita, na rantse da Allah ba abin da ba za ki tozartar ba. In kina tozartar da haƙƙin mijinki, wallahi kin fara, sai da kika fara zungurar sallah, ita ta buɗe miki wannan ƙofa. Haƙƙin ƴaƴa kika ga kina cutar su, sai da kika fara zunguran sallah, ita ta buɗe miki wannan ƙofa. Kila mun gane wannan da kyau. Domin da zaran kin tozartar da sallah, to komai zai tozarta. Fa khalafa min ba'di khalifun adaa'u salata.
من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Sai ya ce
فسوف يلقون غيا.
Allah ya ce fa khalafa min ba'di khalifun, sai wanda suka biyo baya, ma'ana sai Allah ya shafe wasu mutane da wasu mutane. Waɗannan aka shafe su, sai aka daso waɗannan. To wa'inda aka shafe su me suka yi? Sai Allah ya ce adaa'u salata, sun tozartar da sallah. Lamarin sallah ne ba su ɗauke shi da muhimmanci. Sheikh Nasiru Sa'adi ya ce masu waha a biyau, tunda suka tozartar da sallah komai sai ya tozarta. Wallahi kake wahalar da kanki. Duk wannan abu da ya kwance mana, mu koma mu lalibi sallah tukuna. Mu je mu lalibi sallah. Allah bai ce in kina son ya sa miki hannu, sai ce wasta'inu bis sabari.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri wa salat, ku nemi taimakon Allah da haƙuri da sallah.
Kina son Allah ya sanya miki hannu, tashi ki sallah. Man dalabal ula faqad sahara layali. Tashi da daddare ga yama Allah. Wannan yanayin har ya isa wani abu. Duk yadda tsadar rayuwa ta kai, ta kai amur rimada. Zamanin Sayyidina Umar bakin wahala aka sha. Mutane na suma saboda yunwa. Yanzu ya wahala gari ya fito, rana ta fito ta fada, baki samu ba ko da sau ɗaya. Na aka shiga wahala. To ɗan ƙaramin wahalan ma ta shiga ya ma Allah. Mun fitina ne ta zo mana. Yanzu ɗinnan masallacin kowa bai da shiri, kowa zai ihu, kuma wallahi ƙarya ne. Allah bai taɓa haɗa mutane a tsananin gaba ɗaya ba. Komin wuya akwai mai jin daɗi. Yanzu da za a ce za a yi canjin kuɗi daga nan zuwa ƙarfe 6, duk wanda bai kai kuɗin shi ba ya yi SPR. Wallahi wannan tsohuwar sai ki ganta da miliyan 1 a ɗaki. Kowa ihu, kowa bai ci ba, kowa ba shi. Kila mun gane wannan da kyau. Nemi taimako, nemi Allah ya sa miki hannu, tashi ki gaya mashi da daddare. Wasta'inu bis sabri was salat wa innaha lakabiratan illa alal khashi'in. Wallahi tana da girma, tana da nauyi. In dai sallah ne, in dai mutum bai da tsoron Allah, wallahi sai ta nauye gare shi. Shi sa Allah ya ce tashi ne, kul inna salati, ka ce lalle sallah ta wace. Wa nuski, haka ma yanka. Wannan manya-manyan ibadu ne. Malamai suka ce ibadan sun kashi kashi, ibada ta kaskashi biyu: akwai ibada badaniya, akwai ibada maliya. Ibada badaniya shine sallah, ibada maliya shine yanka. Ana son kina da kuɗi ki rinka ibada da shi. Yankan suna, sai Allah ya shar'anta yanka, saboda ba kowa ne Allah ke yassare mishi ya ji daɗi bai ci nama. Wallahi ku lura da kyau, ina gaya mana, akwai wanda daga sallah sai sallah za ta ɗanɗani nama. Kake mamaki, ke mai dariya mai kada kai ma kila ke ne a kore a sha da karari. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai aka ce an haifi yaro a yanka don alasa. In layya ya zo a yanka alasa. Hadaya a yanka a me alasa. Samfur ne yanzu aka fara da nama. Duk wani abin da kika sani na abinci wanda ake siya da dukiya, Allah yana so a yi. Yanzu wannan tsadan yanayin da kuke gani, tsadan ta amana, farashin nan da ya hau, na faɗa jiya bayan su bayan mutum biyu ne za su iya karya shi. Mutum biyu ne. Na farko gwamnati. Ba sun kai 60,000 ba? Eh. To shi kenan, Tinubu ya je ya sa a siyo masara a asusun gwamnati. Duk wani titi a dakatar da shi, duk wani aiki ya tsaya, a je a siyo masara, a labke ta a kasuwanni, ya ce 10,000 goma. Wallahi sati 2, 3 an karya su. Wani ya ce sati ɗaya ba ta ƙara tashi, an karya su. Kana gurin 60,000, a ce 10,000. Shinkafa 2,500 tiya, a ce 600 shida. Na san daga nan wallahi sai tudun saibu, wata ba za ta je gida ba. Kaga kashi na farko masu iya karya ake. Kashi na biyu masu hali. Kowa ya tsaya ya kintaci yanke anguwansu. Daga nan zuwa asibiti a samu wani mai hali ya ƙirga gidajen.
Ya siyo masaran, ya ce amma adadin 'yan mutanen gidan nan kadai su zai siyar ma. Ya ƙirga kuta yaumin, ana siyarwa kila a ce naira 750, ya ce 250 50, ba kyauta ya bayar ba. Daga asibiti zuwa Lokos a samu wani mai kuɗi shi ma ya kafa nashi. Daga Lokos zuwa Kofan Kuyan Bana a samu wani, daga nan zuwa Gwargwaje muna da ɗaiɗaikun masu halin da za su yi wannan. Shine ma'anan falakata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba.
وما أدراك ما العقبة.
Sai ya ce
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Na'am.
يتيما ذا مقربة.
Sai ya ce
أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Je ka.
أولئك أصحاب الميمنة.
Allah ya ce falakata hamal aqaba, me yasa bai bi hanyar aqaba ba? Wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai hanyar aqaba? Sai ce fakku raqaba, yan tabaiwa. Hanya ta farko kenan, hanya mai wahala, cire kuɗi sai baiwa shi an yanta ta. Allah ya yi gaskiya, sai ya kira hanyar tana da wahala, ba dukkan mai kuɗi zai iya wannan ba. An samu wannan. Ya ce na biyu, au itsamun fi yaumin bi masga, ko ciyar da abinci a wani yini ma'abuciya wahala. Kamar yanzu inda ake cin mudu uku an kuma ana ci ɗaya da rabi, inda ake ci so uku ana ci so biyu, inda ake ci so biyu so ɗaya. Wani labari da wani ke gaya min, in ya inganta, ya ce rana irin ta yau a wancan kasuwan na Amaru aka sauke buhun kwaki, buhu 21. Ƙarfe 9 aka sauke, ce 10:30 ya ƙare. Har mai gwangwani ɗaya, har gwangwani ɗaya. Au idamun fi yawmin fi maska. Sai ya ce yatiman za maƙaraba, maraya ma'abucin kusanci, a ciyar da shi. Domin aka tsinci kai a irin wannan, mai uban ma ya cika, ya cika, balle mara uba. Na ga wani shekaran jiya, wani yaro da uban shi ya rasu, yaron bai wuce shekara 9 ba. Uwan shi za ta yi aure, ta bar ma uwanta, uwan ta kasa riƙe shi. Wallahi a cikin daji a ciyawa yake zuwa ya kwana. Mahaifiyar uwar shi ta kasa riƙe shi. To ina ga kishiya, ya za a yi ta iya riƙewa? Allah ya san da wannan, sai ce yatiman za makara aw miskinan za mataraba, ko miskini ma abucin turbaya, irin talaka fitik lamba ɗaya wanda yake tafiya hajaran majara. Wani mutum yana tafiya a mota, ya hon, ya hon, ya ga dattijo na danno mota, ya hon, ya hon, ya ga yana danno mota, sai ya faka ya fita. Sai ya ce, "Baba, baba, ba a gani ne?" Ya ce, "Yaro, me ya faru?" Ya ce, "Mota ne." Ya ce, "Wallahi ban gani ba, ina take?" Ya ce, "Ga ta nan." Ya ce, "Shafa, shafa ka ji, ita ce wannan." Ya ce, "Wallahi yaro, ban ganta ba." Ya ce, "Damuwa ta fito da ni, matata yanzu haka da 'ya'yana suna nan suna ihu, ni kuma rabona da abinci tun jiya, wani ɗan kunu kawai na kurɓa shi ne na fito." Ya ce, "Abin da ke cikin raina ina cewa wallahi ba din karin ma Allah shishigi ba, da na yi gurin ya zama yanzu ina cikin kabari." Ya ce, "Wallahi da ya fi mashi." Ya ce, "Babu, wannan maganar da gaske kake yi?" Ya ce, "Mu je in gani." Ya ce wallahi da ya tafi, abin da ya samu 'ya'yan kenan, ya samu matan ita ma.
Ya ce matan da kanta ita ma abin da take cewa ta yi burin da irin wannan rayuwan ina ma da a ce tana cikin kabari. Ta ce tana ganin 'ya'yanta ba abin da za ta iya ba su. Wallahi wani abokina mai sai da hatsi ya ce ma akwai masu yan gwangwani ɗaya, gwangwanin dawa. Na ce ai mai da shi? Ya ce wai su kunun zaƙi, a yi kunu a lallaba wai a kurɓa a kwanta. Akwai masu siyan gwangwanin masara. Malam Kasimu Aminu ya ce wata ta zo da bai wuce gwangwani uku ba, an niƙa mata ta ɗaga, wani almajiri ya ture ta. Ya ce wallahi saboda rudewa haka ta dinga tsine mishi albarka. Ta kama shi haka take didima a kai, shi ma ya ji yadda za ta ji. Yunwa. Ku saurara. Sai Allah ya ce thumma kana min alladhina amanu, sannan ya zamo cikin waɗanda suka yi imani, wata waso bil sabari wata waso bil mana, suka yi ma juna wasiya da haƙuri sannan da tausayi. Sai Allah ya ce ula'ika ashabul maimana. Duk mutumin da zai cire wani cikin fitina, cikin bala'i, ya jira ya gani, wallahi sai Allah subhanahu wataala ya raba shi da fitina duniya, fitina lahira. Saboda haka mu muke da daman yaƙin wannan talauci, hanyar kuma yaƙanta tun daga yanzu. Tukunyan da zaki ɗora da rana kake cike kadai. Mutanen da sun yi talaucin da ya fi namu. Yanzu mu suturin da ke jikinmu da wayoyin da ke hannunmu da ɗakunan da muke kwana, in ka kwatanta za ka ce wallahi mu muna cikin aljanna ba. Muna cikin aljanna. Mazaje a baya sun sa wandon buhun gishiri. Daga nan zuwa kasuwan Zaria babban riga mutum biyu suke da shi. In za a yi aure sai an je gidan yaro da gari an yi haya, an yi bukin. Yanzu ko na Malam Isa da ɗan masani sun kai 40. Haka ne ko ba haka ne ba? Wayoyi ko jiya wallahi na tattauna da wani, na kai 11 na dare ina tattauna da shi, wayan hannun shi ya ce jiya ya siye ta 350,000. 350,000. A saurara, ɗaya ɗan wanda a nan ba ta da waya. To mu za mu yaƙa. In kika yi mudu ɗaya, cire mutum ɗaya biyu san musu, mutum ɗaya biyu san musu. Kila mun gane wannan da kyau. Tarba tarba za a yi. Gwamnati ta sako, gwamnatin tarayya ta sako, gwamnatin jiha ta sako, gwamnatin local government ta sako. Masu hali a masallatai ku yi kira su ma su kawo, mata a cin gida su kawo. Domin wallahi in an ci gaba a haka sai ka ga miyagun ɗabi'u suna fitowa. Mun yi mitin, ɗaya daga cikin malamai ya ce ya kamo hanya zai je islamiyya, wata yarinya budurwa ta tsare shi ta ce dan Allah, dan girman Allah, ko buredi ka shiga shagon nan ka siyan mu, ko buredi. Ta ce tun safe bata ci komai ba, yanzu ma ta sato jiki ne, mamanta na nan na juyi. Ya ce a irin yadda ya ganta, in aka samu lalatacce sai ya fasikanci da ita ya biya ta. Ku saurara, saboda ciyarwa babban magana ne. Shi sa ga Allah ya bada samfur, qul inna salati wa nusuki, sai ya ce wa mahaya. Haka ma rayuwa, rayuwa ta waye? Ta Allah, da abin da ta kunsa. Yanayin nan da ake ciki, in kin kai kin komo, to ki kalla kuma kaddara ne daga wa? Daga Allah. Karki ce malamai suka ja miki suka ce ai muslim muslim ticket. Ce malam ai hadda kai, hadda kai. Kin sauka. Ai wahalan da ake sha da alarama ko ba alarama, da mu ko ba mu, da mu. Wallahi musulunci da muka kalla muka je muka yi zaɓe don wannan, wallahi Allah ba zai tozartar da mu. Kila mun gane wannan da kyau. Rayuwa ta waye? Ta Allah. Haka ma ya ce wa mamati, haka ma mutuwa da abin da ta kunsa. Allah ya ce lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangiji talikai. Sai kuma ya ce
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. وأنا أول المسلمين.
Allah.
Allah ya ce wa bidhalika umirtu, sai ce dan wannan aka umurce ni. Kila mun gane wannan da kyau. Wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon musulmi. Awwaliya ma'anawiya, ba awwaliya zamaniya. Allah ya ce manzan Allah ya faɗa shine farkon musulmi, ma'ana shine wanda Annabi Nuhu ya zo ya musulunci, Annabi Hud ya zo ya musulunci, Annabi Salih ya zo ya musulunci. Zuwan manzan Allah musulunci ya cika. Sai Allah ya ce ya faɗa wa ana awwalul muslimin, ni ina cikin musulmi. Saboda haka ko shakka babu jama'a, waɗannan ayoyin guda biyu suna da matuƙar muhimmanci mu tashi da su. Kun ga na farko yi tirafi akan ni'ima, sannan na biyu sallah babban magana ce, sannan kuma yanka. Ina ganin sai mu tsaya a nan tunda yau majalisar namu ya samu karbuwan wani jibgegen malami a wannan yanki, kuma sakatare na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan yanki na kudu, shine Malam Jibrin Abubakar Dan Masani. Kuma kun san duk sanda muka samu irin wannan daman gaskiya ba ma bari, sai dai sukan yi mana koro ne. Dan ba na jin Malam Dan Masani ya taba zuwa majalisar nan. Hajiya, kin gan shi da kyau? Ba na jin ya taba. Eh, wannan na azumi mazan gudu yake zuwa. To mukan so mu rinka samun irin wannan domin ƙarfafa ne. Kun ga a nan kusan shekarar wurin 18 a wajen nan. To in muna samu, muna samu, daga ran da aka ce ba mu, in Allah ya da kun san wanda za ku kawo, ko ba haka ba? Kuma ko yanzu ku yi ready, idan an ce ba mu, kun san wanda za ku kawo. Allah ya sa muna yi asa. Malam Dan Masani, bismillah. Ba ba ka alaran mai na da minti 10.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Da farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya amince ya kawo mu wannan rana mai albarka, ya kuma sanya mu cikin su ta albarkacin wannan yanayi, wannan lokaci da muke ciki na yanzu. Na biyu, ina mana ta'aziyya na rasuwan ɗaya daga cikin iyaye a wannan yanki, matar mai anguwa Angon Bishar, Allah ya gafarta mata. Daga can nake wata na iya zance barin ƙara kuma. Baya ga nan sai kuma godiya ga malam, musamman na cimma yana karatu a kan abin da ya shafi damu kowa a halin yanzu. Akwai wasu muhimman abubuwa guda uku wanda ya kamata kowanne mai kula da shi ya nisance shi. In ya nisanci wani abu guda uku nan, insha Allah zai zauna lafiya a gangan jikin shi, zai zauna lafiya a zamantakewarsa. Abu na farko, bakin cikin jiya. Abu na biyu, fargaban gobe. Sannan abu na uku, kallon wanda ya wuce ka. Bakin cikin jiya, ma'ana idan wani abu ya faru a jiya na damuwa, ya riga ya zo, a bar shi ya wuce. Musulunci baya son maimaita damuwa, maimaita bakin ciki. A lokacin da damuwan jiya ya zo ya gamu da na yau, sun zama nawa kenan? Biyu. Ya haɗa fargaban gobe, su zama nawa kenan? To ana nan ana sai kai ya fara ciwo. Daga nan sa rigar mutuwa. Mai rigar mutuwa? Hawan jini. Bai da magani na asibiti da ke warkar da hawan jini, sai dai in ya hau a sha ya sauko. To in yana hawa yana sauka, wata ran ya hau zai makale da gidan transfer ya zo dole. Abu na biyu na ci a nisanta shine fargaban gobe. Yau ne Allah ya baka, a yau ɗin ma yanzu ne Allah ya ara maka. Duk wani abin da za ka yi, ka kalli yanzu ɗin. An jima ta yi kana kabari, balle kuma ce gobe. Duk abin da ke faruwa a halin yanzu, da zarar mutum ya samu abin karyawan safe, kafin ya sa a baki ya fara nan na anjima. Kafin na anjiman ya sauka, Ya fara tunanin na yamma. Wanda ke da na kwana 7 ba zai tsaya da su ba, tunanin shi kwana 7 masu zuwa zai yi. To cikon na uku na sha'ani santa shi ne kallon wanda ya wuce ka. Duk tsananin wahala a rayuwa akwai mai jin daɗi. Duk tsananin wahala a rayuwa akwai mai jin daɗi. To duk inda mutum ya samu kan cikin wayannan, ya nisanci wayannan, insha Allah ba zai samu kan cikin matsala a lafiyarsa ba. Idan ba a kiyaye wannan ukun ba, za a je na huɗu. Me na huɗu? Na farko dai, abin da ya wuce ya riga ya wuce, ba kai da za ka yi da shi. Na biyu, abin da zai zo gobe ba ka da iko da shi. Ko musiba ce kake gani ta karo ka, to Allah na iya juyar da shi, ina iya kare shi, ina iya ma rage mashi kaifi. Kaga ba a ikon ka ba ne. Wani ya gudun mutuwa zai mutu, hadarin mota aka yi, mota ta juya da shi, ina bakin ƙofa sai ya fito, sai tashi a guji zai gudu, mota ta buge shi sai ya mutu. Sai dinin motar ba wanda ya mutu a ciki sai shi kadai. Me yake guduwa? Ya tsira mutuwa? Bai tsira ba. Saboda haka abin da bai faru ba, hatara baya hana kaddara. Ko bai gane kaddara, bai ke rage kaddara addu'a. Sannan na ce na uku, kar ki kalli wanda ya wuce ki, ko da cikin gida ne, yadda hannunmu suke, yatsunmu suke a haka, wani ya fi wani. To ki sa a ranki wani ya fi ki, ke kuma ke fi wani. Ko in ce ki sa a ranki wata ta fi ki, ke kuma kin fi wata. Idan ana kallon na ƙasa, to za a gode ma Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Ku yi dubi zuwa ga wanda suke ƙasan ku ne. Idan kina takaman cewa jiya baki ci ba, to akwai wanda wallahi tun shekaran jiya bai ci ba. In kina takaman bata karya ba ne, wallahi wanda ya yi kwana. To ke samu na karyawa. Dukkan mu kun bincika ko ba zai sami mamaki da ya faru akan wannan irin yanayin. Na zo kan da malama ya tare ya ce, yawwa ma dan masani, mu je ka sai man garo. Kuma kai sa abin da ko sisi a duniya. Ya ce wallahi, ya ce wallahi ba zan fahimce ka ba, kawai mu je ka sai man garo. Na ce mu je shagon. Nawa ne mudun garin rogo? Aka gaya mana, ce auna mu. Ya auna. Ne aka duba, ce shuga fa, ce a garin rogo ko nake so ya gaba abin shi ko godiya bai mun. Wannan abu ya faru wurin ƙarfe 5 na la'asar. Allah kadara zan magariba a wurin, sai gashi bayan magariba muka haɗu da shi. Ya ce yawwa, yanzu ma godiya. Ya ce wallahi yanzu da na fito ɗin nan karyawa na ke da iyalai na. Ya ce akwai miya, muna da miyan kuka, shi yasa na nemi garin rogo zai fi sauƙin a yi da gaggawa yanzu. Ya ce wallahi riga na ɗauka na kai jingina, ko zan samu abin da zan sai garin rogo da za a yi teba. Ya ce wallahi ban samu ba. Wani ne ya karɓa ne sai bani wa 20, wai na samu 20 kama shi bani abina. Ya ce kaga shirke ga tana ya ce a fara ke. Muhallin shahid, in yana ta mata karya ban ta ga wani duka gidan ne gaba ɗaya magarba sun karya. To idan ba ku kallon irin waɗannan, shi yasa Allah ce fa huwa ajdaru, ai fa huwa ahaqqu. Shi ya fi cancanta ka kalli ka wuce wannan, ka wuce wancan, ka wuce wancan, ka wuce wancan, ka wuce wancan. Ya ce Allah tasdaru, ai Allah ta haƙiru ni'matallahi alaikum, kar ku raina ni'mat Allah ya muku. To abin da ya kamata mu fuskanta mun nisanci wayannan shi na farko mu sani cewa abin da Allah ya samu a ciki muka samu kama ciki jarrabawa ce. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ko makaranta sai an jarraba ki ganin mai ƙoƙari ko haka ne? To haka a cikin bayi ma haka Allah ce wala qad fatana alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibin. Hakika mun jarabci al'ummar da suka zo kafin ku.
Daga nan sai Allah ya bayyanar da masu imanin gaskiya, ya bayyanar da masu imanin ƙarya. Da jarabawa ki gane abin nan. Saboda haka ku ɗauka jarabawa ce ta farko. Na biyu, ku sa a ranku ba zai dawoma ba, ba zai dawoma ba, ba zai dawoma ba. Zai zo, zai wuce, zai zama tarihi insha Allah. Abu na uku da za mu sa a gaba shine mu dinga yawaita istighfari, yawaita istighfari. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Nafsika ko kanka ko waninka, duk abin da same ka mai kyau daga Allah ne. In kaga kishin haka, to da kanka ne, ko kai ke da kanka ko kuma da jawo maka. Wata ko fitnatu la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ta yi wani can yi laifin, amma fitinan shi ta shallake shi ta zo kanka kai da baka yi ba. Ku ɗauke shi akwai jarabawa ce. Sannan abu na gaba, ku ɗauke shi akwai sakamako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki na lada. Duk wanda Allah ba shi jarrabawa daidai da sukan ƙaya, in yi haƙuri san cewa Allah ne ya sa mishi, to Allah zai ba shi lada. Abu na gab da ƙarshe shine kullum ka samu, kar ka yadda wani na buƙata ka hana shi. Allah na jarabtan bayi da bayi. Allah shi ya baka a lokacin da akwai dubanka, wasu fi ka lafiya, wasu fi ka ƙarfi, wasu fi ka daman samun, ba samu, kai ka samu. To wani ya nema a hannun kaka ce baka da shi. Kiran babu musiba ne. Wasu aka ce wallahi ba shi, ko wani ce ai duk abin haka, duk abin da ya ne kuma ƙarya ne. To Allah na ji, innahu sami'un qaribun mujibun. Yana ji, yana kusa, kuma yana amsa dukkan abin da kake kiran kana kanka kira da shi. Saboda haka idan kin samu wani ya tambaya, a cikin nakin ki ba da, ki ɗiba ki bayar. Abincin mutum biyu kan ishi, abincin mutum ɗaya yakan ishi mutum biyu, abincin mutum biyu yakan ishi mutum huɗu. Wannan maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wayanki bai sa ki koshi. Idan muna taimakekeniya ga junanmu, wallahi ba za mu kukan nan ba, wallahi ba mu cikin talauci. Talauci an yi talauci ya gabata. Gidan manzon Allah gidan da bai kowane gida girma, bai kowane gida daraja. Akan ga jinjirin wata 3 ba haɗa abin ba ɗaura tukunya ba, sai dai dabino da ruwa. To ke wace ce ko ke wane ne da ba za a yi maka wannan jarabawan ba? To da ka mai wata istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ba suna fasara ayan duk kusa fasara shi din ɗaliban malami. Wata rana ya tura ni wani muhadara, ban manta da wannan rana, ya roƙe ni in je mishi muhadara. Da na je sai jagorar wurin take cewa to malam ba ya da, yana da uzuri, amma ya turo ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban shi. Saboda haka ana buƙatar haɗin kai. Yadda yi ma yake shi ma haka yake, sai kai kayya yadda ba nake ba haka nake ba. Wali shahid kun samu na gashi kusa akwai tawalu ko gasa rigar nan ba shi da takawan ba, takawa tana zuciya ne. Allah ya samu dace. Sannan abu na ƙarke da ya kamata kowannen mai sa a ran shi shine duk abin da Allah ya kaddara rabanka ne sai ya zo hannunka, ko da yana hannun makiyinka ne. Duk abin da Allah ya sa ba rabanka ba ne, ko da mahaifiyarka ke ba da, ba za ka samu ba. Idan muka yarda da wannan, to za mu gode ma Allah cikin abin da ya zo hannunmu. Shi kuma Allah abin da yake buƙata godiya. La in shakartum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Malam Jibrin Abubakar dan Masana, Allah ya saka da alkhairi da wannan gajerun nasihohi kuma masu ratsa jiki, kuma suka sauka a lokacin da ake buƙatar su. Wallahi jama'a, abin da ake ciki kenan.
Kowa kamar yadda muka faɗa, abin da take da shi ta je ta miƙa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Kuma wani magana da ya faɗa na ƙarshe mai ban sha'awa zan ƙara da shi shine a kame, a daina yekuwa. Bayar Allah, wata zaki je ki faɗa 2-0 ne kuma ba za a baki ko kwabo ba. To sannan yayi wata magana, ya ce abincin mutum ɗaya yana isa mutum nawa? Shi yasa mukan ce wani take ta ɗaya a wurin mijinta ya ƙaro wannan abincin, tana cin na mutum biyu ne, double share. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.